Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ɗacin ta, masu kallo da sauraro, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV na yau Alhamis 18 ga watan Rabi'ul Awwal shekarar 1447, daidai da 11 ga watan taran shekarar 2025. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta ce za ta faɗaɗa wuraren yin rijistar katin zaɓe zuwa kasuwanni da makarantu a jihar. Shugaban hukumar Ambasada Zango Abdu ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da Matashiya TV da ta yi a jiya Laraba. Ya ce za su yi hakan ne domin sauƙaƙawa jama'a don ganin sun mallaki katin zaɓen na dindindin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta tabbatar da Sanata David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC ta ƙasa. Haka kuma hukumar ta amince da wasu masu muƙamai a cikin jam'iyyar, ciki har da sakataren jam'iyyar da mai bawa jam'iyyar shawara akan shari'a. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa wani kwamitin da zai shirya bikin sake zagayowar ranar samun 'yancin kai a Najeriya shekara 65. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ne ya bayyana haka, wanda ya ce za a fara shagalin tun daga ranar Alhamis 25 ga watan Satumba da muke ciki. Hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane biyu yayin da wani guda ya ɓace yayin aikin hajjin bana. Shugaban hukumar Alhaji Abdullahi Ɗanbaffa ne ya bayyana Shugaban hukumar Alhaji Rabi'u Ɗanbaffa ne ya bayyana haka yayin da ya miƙa rahotannin aikin hajjin shekarar 2025 ga gwamnatin jihar Kano. Faɗuwar wata taskar iskar gas ta yi sanadiyyar mutuwar mutane 12 yayin da wasu motoci suka ƙone a jihar Imo. Mai magana da yawun 'yan sandan a jihar Henry Okoye ne ya bayyana haka, wanda ya ce akwai wasu mutane takwas da suka jikkata. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim. Sai inda na karanto Saudatu Abubakar Yusuf nake cewa mu wuni lafiya.